Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe.
Kula da matakan rayuwarsa don ya zama shugaban ƙasa ba. Ba ka kula da shi don saboda wani dalili ba, a'a, don ya zama ya tsira a lahira. Kawai wannan shine tarbiyya. Kula da ɗan adam. Kula da ɗan adam. Kula da ɗan adam ɗin nan tun daga abincin da zai ci, da suturar da zai ci, da irin maganar da zai yi, da ilimin da zai samu, da yadda zai mu'amala da manya, da yadda zai mu'amala da tsofaffi, duk ka kula da shi, kana koya masa, kana kula da shi, kana koya masa. Sannan kuma ita tarbiyya ba ta yiwuwa rana ɗaya, ba ta yiwuwa rana biyu, ba ta yiwuwa shekara ɗaya, ba ta yiwuwa shekara biyu. Dole sai an bi wannan kulawar, an yi ta kula da yaro yana girma, ana har ya girma. Sannan bayan ya girma ma ana yin tarbiyya. Mace ta nemi mijinta tarbiyya, miji ma ya nemi matarsa tarbiyya. Ai duk sun girma ko? To haka tarbiyya. Sannan ba a yin tarbiyya lokaci ɗaya, sai kaɗan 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 kaɗan. Sannan ba a yin ta lokaci ɗaya, sai lokuta mabambanta mabambanta. Kana yin ta kaɗan kaɗan, kuma gobe ma kai, jibi ma kai. Kar ka ce to bari ne bayan wata ɗaya, wata biyu sai ne da yawa. A'a, kaɗan kaɗan a cikin lokutan don ya tsira a lahira. Shine tanshi'atul insan shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi ibtigha'a sa'adati ad-darain wafqa al-manhaj al-islami. Wannan shine tarbiyya. Tanshi'atul insan shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi ibtigha'a sa'adati ad-darain wafqan lil manhaj al-islami ko wafqa al-manhaj al-islami. To wannan shine tarbiyya. Ina fata an fahimta. To kun ga ma'anar tarbiyya, inda za mu tsaya a kai, to da al'amuran ma suna da faɗi. Kamar yadda na gaya muku maganar, wato tarbiyya ya shafi komai da komai. Kun gani? A tarbiyya tarbiyyar islami shine na ɗaya tanshi'at al'insan. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, shay'an fa shay'an. Wannan shine na me? Na biyu. Na uku, Fi jami'i me? Jawanibi. Sai na uku, ibtigha'a ish? Sa'adat ad-darain. Sai na ƙarshe, wannan shine na huɗu ko? Sai wafqa
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alaikum assalam wa rahmatullah. A buɗo wurin tarbiyya. Ina ne wajen tarbiyya? 71. An buɗo shafi na 71. Shafi na 71. An buɗa? Mafhumu tarbiyya. Me ake nufi da tarbiyya? Amma fa ta musulunci. Dan akwai tarbiyyar da ba ta musulunci ba. Ina fata an gane. Kamar tarbiyya ta Turawa, tarbiyya ta Yunan, tarbiyya ta jahiliya. Domin muna magana akan Islamic education, abin da ya shafi musulunci. To kuma wato abin da ba ku gane ba, tarbiyyar islamiyya ta shafi duk wata tarbiyya ta Yunan da kowace irin tarbiyya tana nan a cikin tarbiyyar musulunci. Tana nan a tarbiyyar, ba abin da musulunci bai bari ba. Ba abin da musulunci ya bari, komai ya shigo da shi ya. Saboda haka idan ka san Islamic education shikenan, komai ka haɗa zaka ganka insha Allah mutakamil al-arkan fi jami'i jawanibik. To me ake nufi da tarbiyya? A tarbiyya a lugha, a larabci, idan an ce tarbiyya to tana zuwa da ma'anoni da yawa. Daga ciki akwai annama'u wa ziyada, ko ka ce annumu wa ziyada. Annumu wa ziyada, me ake nufi da annumu wa ziyada? Ƙaruwa. Ƙaruwa. Idan na ce hadha al-fasl yarbu ala 10 talib, me na ce?
Wannan yana ƙaruwa da ɗalibai 10.
Eh. Me ake nufi? Me yana ƙaruwa? Wacce Hausa kake yi ya shi? Ai man Hausa ba fassa me nake nufi za a fassara mun, ba Hausar fassara me wannan ba. Fassara mai yanci nake so, ba fassara direct translation. هذا الفصل يربو على 20 طالب، يربو على 5 طلاب.
Ya ginu akan ɗalibai 10.
Masha Allah, bai daidai ba. Sai wani faɗi naka.
Ya ce
Hada ni ne nace ko shi me ce? Yawa, ni abin da nace hadha al-faslu yarbu ala ashri talibin.
A wannan ajin kaga me yan ne?
Yarbu ala طالب. Na'am.
Wannan aji ya daɗu da mutane 10.
To in nace ya daɗe da mutane 10, me nake nufi ne? Ku gaya min me nake so na ce, ku yi min sharhin magana. Me nake so na ce muku? A misali, idan na yi kaza sai a ce kaza, me nake nufi?
Ya daɗu da mutane 10. To me nake nufi?
Kamar yawan su ya ƙaru, yawan mutane ya ƙaru akan na da.
Gaskiya ba ka nake. Ko dai kusa. Misali in nace hadha alkitab yarbu ala 10 safhat, ala 10 safahat, ko me nake so na ce? Wannan littafin ya ƙaru da fefa 10. To me nake so na ce? Yani ya fi fefa 10 yawa. Fefofinsa sun fi nawa? Fefa 10. Ina nufin fasulu ba adadin ɗalibansa ya fi ɗalibi nawa? 10. Abinda nake nufi ko to shine yarbu. To in kaji an ce yarbu, ana nufin annumu wa ziyada, yani yazidu ala kaza. Kun gane? Kamar wata waƙa bika astajiru wa man yujiru siwaka faghfir da'ifan yahtami bihimaka. Daga ciki yana cewa wa idza ra'aita an-nabta yarbu wahdahu, wa idza ra'aita an-nabta yarbu fi as-sahra'i wahdahu fas'alhu man arbaka. Yace idan kaga ciyawa a cikin sahara kuma tana rayuwa ba ruwa, sai ka tambaye ta, wai waye ya baki ruwa har kika ko? Ai raƙumai suna cin ƙaya ko, kuma ba ruwa, amma kuma sai ga ƙayar bata mutu ba, Allah ya batta duk da ba ruwa. To wannan ai ƙudurar Allah ke nuna ko? To shine yarbu, yana ƙaruwa. Yarbu fi sahara'i wahdahu, yarbu wahdahu fi sahara fas'alhu man arbaka, waye ya ƙarar da kai har kake toho ko? To kaga wannan yarbu daga me? Ziyada, yazidu. Ina fatan gane. Haka kuma akwai at-tanshi'a wa at-tara'ru. Me ake nufi at-tara'ru? Mutum ya girma, mutum ya girma. At-tanshi'a, ya tashi ya girma. To tarbiya ma da harshen Larabci takan zo da ma'anan girma. Misali, rabba tiflu fi kanafi walidayhi, yaron ya girma a gaban iyayensa. Kun gane? Rabba albintu fi hijri walidaiha, yarinyar ta rayu ta girma a gaban mahaifinta. To shi ma daga nan tarbiya kenan. Daga cikin ma'anan tarbiya akwai al-islah war ri'aya. Al-islah war ri'aya yani rabbahu, yani aslahahu. Nace rabbahu ay ma'ana aslahahu, aslahahu wa yani yar'ahu wa yuslihuhu. Ina fata an gane. Haka kuma akwai kalmomi da za su zo wanda ba a ce tarbiya ba, amma yana ɗaukan ma'anan tarbiya. In dai ka ji a Larabci an ce al-irshad, to yana ɗaukan ma'anan tarbiya. Misali, yanbaghi an turshi. Daga ciki akwai at-tahdhib, yani an tuhadhiba akhlaqahu, yani ka ringa tace zuciyarsa, ka ringa tsaftace zuciyarsa, ka ringa bashi kulawa. To wannan kulawar da tsaftace zuciyar da tsaftace halaye tana nufin tarbiyarsa. Daga ciki akwai at-tathhir, yanbaghi an nutahhira qulubana, yanbaghi an nutahhira akhlaq atfalina. Mu ringa tsaftace wato al'adunsu, ana nufin mu ringa ba su tarbiyya. At-tazkiya ko Allah subhanahu wa ta'ala ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ish ayatihi wa yuzakkihim, yana tsarkakar da su. Me yake nufi da yana tsarkakar da su? Yana ba su me? Tarbiyya. Saboda ka waɗannan kalmomin za su iya zuwa ka ji su, amma suna da ma'anan tarbiyya. A maimaito min su gaba ɗaya. Al-irshad, sai me? At-ta'dib, sai me? At-tahdhib ko at-tahzib? Yawa ya masa ya mashaya, at-tahdhib. Aiwa, kada wani zai karanta min muzakira ya ga wannan ya karanta min ita da wannan. At-tahdhib wannan ce ko wannan?
Wannan ce? To sai ka zaro harshenka. At-tahdhib. Ko Larabawan daura ne ya shi, ko Larabawan, ko ba Larabawan Babura ba ne su, ko Larabawan ina ne, Madina. Sai ku ce at-tahdhib, at-tahdhib. To shikenan, sai mutum ya ga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zai ce a'udhu ko a'udhu? Kan wanda ya ce a'udhu billahi, sai dai ce mai a'udhu daga Madina, sabo daga Madina. Saboda na yi daura yanzu, kana fita daga daura ma nan ka juye, ka zama ɗan Madina. A'udhu billahi, ko ba haka ba? To saboda haka at-tahdhib, at-tahdhib, duk inda ka ganta. Wa iza matal abdu ake cewa ko wa idza matal abdu? Wa idza. Iza zulzilatil ardu ake cewa? Idza zulzilatil ardu. Yawa, idza zulzilatil ardu zilzala. To haka duk inda kake karatu a Qur'ani, duk inda kake karatu a littafin tarbiyya, sai ka ga zalun, to ka faɗi ta zalun. To shi ma wannan abin da kai tarbiya kake wa kanka, kana ba ta training, shine tarbiya. Kana bai wa kanka training, kana bai wa kanka training, kana harafi kana ƙoƙarin sai ka fitar da shi yadda ya kamata. To wannan ma shi ma training kake ba kanka, tarbiya kake bai wa kanka. Kamar yadda muka yi magana, ita tarbiya ba sai yaro ba, ko mace mata ne wa mijinta yara ne, miji ma ne wa matarsa yara ne. Saboda haka ita tarbiya ba sai ƙaramin yaro ba, har tsoho shi ma ana masa tarbiya. Mutum ne ya tsufa amma ba ma guje ne, yana da tarbiya, zai iya yin tambele a gaban jikokinsa, ya fi tsari in ya sha giya. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai aka musuluntar da shi, an masa tarbiya ko ba a masa tarbiya ba? Saboda haka tarbiya ba sai yara ba, kamar yadda za mu zo mu ci. Saboda haka at-tahdhib. Daga nan sai wace kalma? At-tathhir. Daga nan sai wace kalma? At-tazkiya. At-tazkiya. Ban ji ba. So na ce na ji wannan ɗan zaƙi-zaƙin. Ban ji ba. Hai, kun zama Laraba gaskiya malam, kun zama Laraba. Masha. Kai, kun mun kabbara da Allah. At-tazkiya. Wannan ita ce tarbiya a harshen Larabci. Mun gama yanzu da tarbiya a harshen Larabci. Ku je ku riƙe a gida. Ku riƙe min abin nan, mafhumin tarbiya a harshen Larabci. Muka ce tana zuwa da ma'anoni guda uku ko? Tana zuwa da annumu wa ziyada, tana zuwa a tanshi'a ko annash'a wa tara'ru, tana zuwa al-islah wa ri'aya. Sannan kuma akwai wasu kalmomi guda nawa? Guda biyar da idan ka ji su suna ɗauke da ma'anar me? Tarbiya. Suna ɗauke da ma'anar tarbiya. Daga ciki akwai me? Ai, al-irshad. Algafata malam, an kama littafin ka? An kawo? Masha Allah. Akwai al-irshad. Haka ne, Allah gafarta. Ai wannan shi ya girma kawai. Ka ci girma. Ka ci girma? Ba matsala? At-ta'dib. Daga nan fa? At-tahdhib. Eh, tsaftace halaye shine tahdhib. Daga nan fa? At-tathhir. Daga nan fa? At-tazkiya. To daga nan sai a hammushe. Wannan kun ga wannan abin da yake akan allo? Kowa sai ya haddace min shi kamar sunan shi, amma za ku ga abin mamakin su. Bari na fara fassara muku sai mu yi wannan abin mamaki. Tanshi'atul insan, wannan shine tarbiya a ma'anar istilah. Tarbiya a ma'anar me? Istilah. Shine tanshi'atul insan shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi ibtigha'a sa'adati ad-darain. Baya cikin muzakkira wannan gurin. Ibtigha'a sa'adati ad-darain. Saboda haka ku riƙe min shi. Wafqa al-manhaj al-islami. Wafqa al-manhaj al-ish al-islami. Abin da ake nufi da tarbiya shine ka ringa kulawa da ɗan adam.
Ka ringa lura, kana sa ido akan wa? Ɗan adam. An ce ka ringa lura da ƙaramin yaro? Insan ƙaramin yaro ne? Ƙaramin yaro ma insan ne? Yes, insan ne. Kenan da babba da ƙarami da mace da namiji da kowa ya shiga. Kowa ya shiga, ane masa tarbiyya. Kar wani ya zo ya ce, malam wane, ka ɗan yi kuskure ko jiya, amma dai da za a ɗan gyara. Okay. To koyar da ni. Koya min ji, koya min rayuwa, ni ban iya rayuwa ba, ko kai ne ka iya rayuwa? Ba daidai ba ne wannan. Duk wanda ya zo cikin fahimta ya nuna maka kuskuren ka, wallahi tallahi ka gode masa kuma ka gyara gaba kai, wallahi baka ci baya ba. Gaba kai baka ci. Matarka, iyalinka, ƴaƴanka suka ce, baba jiya nan abin da aka yi, dan Allah ko za a daina, ci shikenan an daina yaro ba komai. Ba a ciki. Me a ciki? Saboda haka kowane ɗan adam ba al'insan aka ce ba, insan akwai wanda baya kuskure, annabawa ne ba sa kuskure. Saboda haka tanshi'atul insan, kula da yaro kenan. Wannan tanshi'a din yana nuna sa ido akan shi, da kulawa da abincinsa, da kulawa da yadda yake magana, da kulawa da yadda yake tafiya. Har tafiya ka koya yaro. Duk yaron da ka gan shi yana tafiya a ƙobare shi kullum haka, sai ka koya masa, ka ce lala yaro, ba haka ake yin tafiya. Ko komai ka sa ido akan rayuwarsu gaba ɗaya. Tanshi'a, ka sa ido. Al'insan, ɗan adam, shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an, a hankali a hankali. In ka ga yaro yana kuskure uku, na farko dai a ranar ka zo ka doke shi ba daidai ba ne, saboda an ce shay'an fa shay'an. Sai ka ɗauki kuskure ɗaya sai ka mai nasiha, sai ka ɗau na biyu sai ka mai nasiha, sai ka ɗau na uku, sai ka hankali, wallahi sai fahimce ka. Amma yaro kai abu jiya ran nan ma kai ba zai ma gane ma da me da me yayi ba, shi bai san, saboda ya rikice. Amma in ka ɗau abu ɗaya sai ka lura a hankali, kake bin sa a hankali, to wannan a gyara, wannan a gyara, to ka ne masa tarbiyya kenan a hankali a hankali. Tanshi'atul insan shay'an fa shay'an, a hankali a hankali. Ba a yin tarbiyya rana ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya, dole a hankali a hankali, shay'an fa shay'an. Sannan kuma ba a yin sa wato tashi ɗaya, shine ka ce za ka koya masa abu 100 na rayuwa a rana ɗaya, ba zai yiwu ba. Na farko sai an ja lokaci, sannan sai kana ɗaukan matsalolin kaɗan kaɗan, matsalolin tarbiyyar kaɗan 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 kaɗan. Kun fahimta? Shay'an fa shay'an fi jami'i jawanibihi, a dukkan ɓangarorin rayuwarsa. 'Yan siyasa idan an je an hau duro, kar kai kawo mana maganar sallah ko banda ashar akan duro, za mu kutuntuma ashar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fi jami'i jawanibihi, a dukkan ɓangarorin rayuwarsa. In soja ne, wallahi sai a masa tarbiyya ta musulunci. In ɗan siyasa ne, sai a masa tarbiyya ta musulunci. In mace ce, sai an mata tarbiyya ta musulunci. In yaro ne, sai an masa tarbiyya ta musulunci. In jami'in tsaro ne, sai an masa tarbiyya ta musulunci. In sarki ne, sai yi tarbiyya ta musulunci. In talaka ne, sai yi tarbiyya ta musulunci. Idan direba ne, in mai kuɗi ne, in minista ne, fi jami'i jawanibi, babu inda musulunci baya saka tarbiyya a ciki. Kun fahimci wannan? Fi jami'i jawanibihi muhimma jidda a ta'arifin tarbiyya. To me yasa? Me yasa za mu yi wannan? Me yasa ba za mu bar manya ba su je su yi abin da suka ga dama? Dole sai an, to me yasa muke yin wannan shan wahalar cikin wannan shekarun? Ai ta kula, ai ta kula. Mace ta sa ido akan yaranta, ta yi ta kulawa da su, yarhamukallah, kulawa da su, ta kula da su tsawon ranaku. Menene ta zafinta? Shine yaran nan in sun girma har ta sa ido akan iliminsu, suka zama ma'aikatan gwamnati, za su kawo mata albashi. Shine dalilin da ta kula da su, ta samu kuɗi. Wannan manufa ce mai kyau, yani manufa ce da addinin musulunci ya samu kula da 'ya'yanmu, mu kashe musu kuɗi don su samu return.
Mu samu kuɗi? La. Ibtigha sa'adati darain, dan ya tsira a lahira wannan yaron, wannan mutumin da kake tarbiyya. Tsira a lahira. Ba dan a tara dukiya ba, ba dan a yi suna ba a duniya a san shi cewa ai shine wane wane dan wane wanda wane ya yi tarbiyya. La wallah, dan ya tsira a kabari. Ko da dan boko ne, dan ya tsira a kabari. Ko da dan siyasa ne, dan ya tsira a kabari. Ko da malami ne, dan ya tsira a kabari. Don idan ya shiga kabari, Munkar wa Nakir za su tashe shi. Suna tashin su za su tambaya, tashi, yi mana solving ɗin equation da yake maganar x plus. Haka za su tambaye shi? Ya mutu. Tashi, tashi, ya tashi. Menene bambanci tsakanin gwamnatin Tinubu da gwamnatin Buhari? Haka za a tambaye shi a kabari. A ji irin analysis na siyasa wanda yake ta musu shekara da shekaru, shi musun siyasa kawai. Haka za a tambaye shi a kabari. Jama'a, me za a tambaye shi a kabari? Abu uku ne: ma dinuka, ma nabiyuka, wa ma man rabbuk. Man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka. Bas za a tambaye shi. To waɗannan ake so ka kiyaye a rayuwarka. Duk cikin sana'o'in da kake, ka je kai ta yi, kai ta boko, kai ta algorithm da algebra, that is very good, amma kar ka manta da addininka. Wala tansa rabbak, la tansa rabbak, la tansa nabiyyaka fi ta'amulik, wala tansa dinak, wa'tazz bi dinika. Ka kula da addininka. Shine fa abin da tarbiyya take koya mana. Amma bata hana mu mai boko ba, bata hana mu mai sana'a ba, bata hana mu mu zama direbobi ba, bata hana mu mu yi kasuwanci ba, bata hana mu komai ba tarbiyyar musulunci. Amma ka sirka addini a ciki, ka san cewa akwai haƙƙin Allah a kanka, akwai haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa, shi ibtigha sa'adati dawa. Very important a definition din. Manufar tarbiyyar musulunci, kowa ya tsira. Wafqal manhajil islami, karka ce wifqa, wafqal manhajil islami, daidai da tsarin musulunci. Wani zai iya kula da ɗan adam ɗin, kula da ɗan adam ɗin kaɗan kaɗan ɗin, gaba ɗaya ɓangarorin rayuwarsa ɗin, wataƙila don ya tsira a lahira ɗin, amma kuma ba a kan tsarin musulunci yake masa wannan tarbiyyar ba. Ta zama naƙisa, naƙisa, ta zama a tauye. Don haka dole ne ya zama cewa me wafqal manhajul islami, dole ya zama daidai da tsarin addinin musulunci ita wannan tarbiyya. Ina fata an gane. To ku karanta wannan ta'arifin na ji. A ɗaga murya. Eh, a ce a tarbiyyar islamiyya hiya, a'a, ina alif da lam? Tanshi'atul islam insan, ahsantum. Tanshi'atul insan, ku faɗa.
تنشئة الإنسان.
Shay'an fa shay'an.
شيئا فشيئا.
Shay'an fa shay'an.
شيئا فشيئا.
في جميع جوانبه.
في جميع جوانبه.
ابتغاء سعادة الدارين.
ابتغاء سعادة الدارين.
ابتغاء
ابتغاء
سعادة
سعادة
سعادة الدارين.
سعادة الدارين.
وفق المنهج الإسلامي.
وفق المنهج الإسلامي.
وفق المنهج الإسلامي.
وفق المنهج الإسلامي.
تنشئة الإنسان.
تنشئة الإنسان.
شيئا فشيئا.
شيئا فشيئا.
في جميع جوانبه.
في جميع جوانبه.
ابتغاء سعادة الدارين.
ابتغاء سعادة الدارين.
وفق المنهج الإسلامي.
وفق المنهج الإسلامي.
Manhaja ko manhaji? Manhaji. Kai, gaskiya akwai shayi a ajin nan. Ku karanto ta'arifin nan. Aha. Aha.
شيئا فشيئا.
Aha.
في جميع جوانبه.
Aha.
ابتغاء سعادة الدارين.
Aha.
وفق المنهج الإسلامي.
Aha, a sake karanta.
تنشأ الإنسان.
Kowa ya rufe littafin. Kowa ya rufe. Kowa ya rufe littafin. Na'am. Aha.
الإنسان شيئا فشيئا.
Aha.
في جميع جوانبه. ابتغاء سعادة الدارين. وفق المنهج الإسلامي.
Aha.
تنشأ الإنسان.
Aha.
شيئا فشيئا.
Na'am.
في جميع جوانبه. ابتغاء سعادة الدارين. وفق المنهج الإسلامي.
Oh, afwan. Abin da nake lura da shi shine na yi wa wasu laifi. Na kare muku rubutun da yake jikin bango, nan ka zan ɗan matsa don ku sake karanta min amma da ƙarfi. Tafaddalu.
شيئا فشيئا في جميع جوانبه ابتغاء سعادة الدارين وفق المنهج الإسلامي.
Na kare muku ko? Ba matsala? A sake miji.
تنشأ الإنسان شيئا فشيئا في جميع جوانبه ابتغاء سعادة الدارين وفق المنهج الإسلامي.
ابتغاء سعادة الدارين وفق المنهج الإسلامي. Me ake nufi da fi jami'i jawanibi? Me ake nufi? Me ake nufi? Kamar me? Kamar me? Yawwa, aha. Aha. Yanayin tafiya, aha. Mumtaz. Me ake nufi da shay'an fa shay'an? Me ake nufi da kaɗan kaɗan kaɗan? Ba lokaci ɗaya ba. Aha. Ba lokaci ɗaya ba, sannan kuma ba mai ba. Ba da yawa ba. Allah yubarik fik. Allah yubarik fikuma. Masha Allah tabarakallah. Me ake nufi da lura? Sa ido kamar me? Kula. Komai ka sa ido akai. Me ake nufi da al'insan? Mutum. To me ake nufi da mutum? Santum. Kowane irin mutum. Tarbiyyar musulunci bata ware cewa ai sai in ƙanana ake wa tarbiyya ba. Na ga muku har tsoho ma za a yi masa tarbiyya ko? Kamar yanzu kissa na mashhuriya kuma kowa ya santa, wanda aka ga wani tsoho, wasu yara biyu suka ga tsoho yana alwala da kuskure ko? Sai suka zo suka ce da Allah suna da rigima, suna rigima tsakaninsu. Wannan ya ce ya iya alwala, wannan ya ce bai iya ba. To muna so mu yi alwalan nan a gabanka, kai mana hukunci wa fi iyawa. Sai wannan ya alwala mai kyau, wannan ma ya alwala mai kyau, duk iri ɗaya. Ya ce to ai yara, ni yanzu ni ku kuka koya min tarbiyya, ku kuka koya min alwalar ma. Kaga wannan ya nuna me har babban mutum ma za a iya mai gyara. Jama'a, gyara fa da lurarwa da nusarwa cikin hikima shine fa tarbiyya, ba wani abu ba. Saboda haka muna cikin tarbiyya har mu mutu, muna cikin tarbiyya har mu mutu. Ina fata an gane. Imamu Ahmad wata rana, al-Imam Ahmad aka gan shi ya riƙo alƙalami da tawada, ya haddace hadisi miliyan 1. Hadisi miliyan 1 ya haddace. Amma sai aka gan shi da tawada da alƙalami zai tafi neman karatu. Aka ce a fi hadal umr ya imam, a wannan shekarun naka kuma a wannan ilimin naka zaka ƙara neman ilimi? Yace al-ilmu min al-mahdi ila al-lahd, daga tsumman goyo zuwa mai kabari. Al-lahad shine wannan ɗan ƙaramin da ake bayan an tona kabari, ɗan ƙaramin ramin da shine al-lahad. Kun fahimta? To saboda haka wannan yake nuna yayi wa kansa tarbiyya akan me? Neman ilimi.
Har girmansa. Ina fata an gane. To, lallai kam kun fahimci ta'arifin nan na tarbiyya yadda ya kamata, haka ne? Sannan kuma daga cikin abin da na faɗi wasu ba sa nan shine tarbiyyar Musulunci ta haɗa duk wata nau'in tarbiyya. In dai kai tarbiyyar Musulunci, to ka iya kowace Islamic education ta haɗa kowace irin wani education, kowane iri. A sake maimaito min wannan ta'arifi. Kun manta, kun manta, kun manta, gashi a rubuce a gaban ku. La ilaha illallah.
شيئا فشيئا في جميع جوانبه ابتغاء سعادة الدارين وفق المنهج الإسلامي.
Mu ci gaba da karatu, a ci gaba da karatu, a buɗe, a buɗe, a buɗe. Saboda haka ku ƙara wannan fi jami'i fi sa'adatu daraini a cikin ta'arifin, ku ƙara shi fi jami'i jawanibihi ibtigha sa'adati darain, ku ƙara shi. الفرق بين التربية والتعليم، وهل التربية أسبق أم العكس؟ Me ake nufi da tarbiyya? Me bambanci tsakanin an ce tarbiyya da kuma an ce ta'lim? Wannan an ce tarbiyya, wannan kuma an ce ta'lim. To me ake nufi? Me bambanci tsakanin education and teaching ko kuma learning? To me bambanci tsakanin su? Shin akwai bambanci ko babu? Yawwa. To sai suka ce at-tarbiya a'ammu min at-ta'lim. Tarbiya ta fi koyarwa faɗi. Saboda shi ita koyarwa kaɗai ma'luma za ka ɗauka ka sa a ƙwaƙwalwar ɗalibi. Wani ilimi za ka ɗauka ka sa a ƙwaƙwalwar ɗalibi. Wannan shine al'amaliyyar ta'limiyya, koyarwa. Amma ita tarbiyya tun daga rigar da zai sa, da takalmin da zai sa, da hular da zai sa, da tubaran da zai sa. Kawai ka ga yaro in ƙarami kullum no respect. Akwai matsala ko babu? Sai kai masa tarbiyya, me yasa ne? Ciwon ido kake? Ko? Kar ka fara attacking. Mai tarbiyya baya yin attacking. Yana yin limaza, me yasa kuwa? Me yasa na ga wane kana kaza? Wane kai kaza, kai kaza. Wataƙila yana da uzuri baka sani ba. To mai tarbiyya a hankali yake bin al'amuransa. Sai ce why? Farkon matsala in kaga kuskure sai ka tambaya why? Me yasa? Sai ce ai ciwon ido nake, shikenan. Ko baya son rana. Likita ne ya ce na sa. Ga takardar ma likita. Yana da uzuri ko ba shi da uzuri? To shikenan. Wani yaro ya makara, bau bau duka. Ba daidai ba ne. Sai ka ce me yasa ka me? Sai ce mahaifiyata ce ta rasu. Shi yasa na makara. Yana da uzuri ko ba shi? Yana da uzuri. Kai ka fara duka baka tambaya ba. To wannan tambayan shine tarbiyya. Tun daga yaro ya yake magana, ya yake kaza, ya yake bacci, ya yake tashi, ya yake koyan karatu. Ashe kenan koyan karatu juz'i ne na me? Na tarbiyya. Koyan karatu juz'i ne na me? Na tarbiyya. Saboda haka at-tarbiya a'ammu min at-ta'lim. Ko ba haka ba? Ta fi ta'lim me? Faɗi. At-tarbiya a'ammu min at-ta'lim shine ma'anar me? Tarbiyya ta fi me? Ba ilimi ba, koyarwa. Yawwa, ta fi koyarwa faɗi. Fahiya tashmalu jami'a jawanib al-insan, don tana tattaro dukkan ɓangarorin rayuwa nawa? Na ɗan adam. Wa tu'na bit-tatbiq. Tu'na, ku karanta shi daidai. Wa tu'na bit-tatbiq. Ita tana son duk abubuwan da yake gwada su ake a aikace. Ko misali, ilimi shine ka cusa wa yaro ayoyin biyayya ga iyaye da yawa, da yawa, da yawa. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa wasayna al insana bi walidayhi ihsana wa wasayna al insana bi walidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima, kai haddatar da shi ayoyin bin iyaye. Su kuma wannan sai kaga an aike shi sai ya tsaya wasa. Sai ka zo ka kira shi, ka ce wane ce wai ko don Allah mutum yana yin kansa da kansa? Ce a mutum baya yin kansa da kansa.
To kowa ta hanyar iyaye ya zo? Shi kowa da iyayensa. Na ji an ce kakana ma da babansa, kakan kakana ma. Ce to wa'annan wa'anda suka yi sanadin kawo ka duniya har kake shakar iska kyauta ta Allah, suna da haƙƙi fa a kanka, idan an aike ka ka daina wasa. Wannan menene? Tarbiyya. Amma shi kuma malami fa kawai ayoyin zai sa maka. Shi kuma malamin tarbiyya fa practicalize, materialize, zai sa wannan abin in practice, zai sa maka shi aikace. Saboda haka ana so a gan shi yana yin su sau da ƙafa a aikace. Ba wai sai me ba, ba wai sai iya kawai karatun ba, theoretical ba, a'a, har a aikace malamin tarbiyya zai yi ƙoƙarin ya ga ɗalibinsa ya aikata wannan abu. Saboda haka shine ma'anan tu'na bitatbiq, tu'na bitatbiq, ana ƙoƙarin a ga an yi su a aikace. Wa amma ta'lim, amma idan dai koyarwa ce kaɗai, fatahtamu bil janib al aqli, kawai abin ne na hankali. Ka sa wa mutum ayoyi ya haddace, ka sa wa mutum hadisai ya hankali, ka sa mutum mathematics, physics, chemistry, social sciences duk ya haddace. Bil janib al aqli wa huwa ibara an naql al ma'lumat, shine kawai ya ɗauki wannan information ya sa akai, ya ɗauki wannan information ya sa akai, kawai shine koyarwa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiko da manzo ga mutanen da ba su yi karatu ba, ummiyai, ya aiko da manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, yana tsaftace halayensu. Yana tsaftace halayensu. Yuzakkihim anan tana da ma'anar me? Tarbiya. Saboda mun faɗi kalmomi guda uku da muka ce in kuka ji an faɗe su a Larabci, to suna da ƙunshe da ma'anar tarbiya. Daga ciki akwai me? At-tazkiya. At-tazkiya shine wa yuzakkihim, yana ba su tarbiya, yana tsaftace halayensu, ba zai ba su su zagi ba, ba zai ba su su faɗi maganganun banza ba, ba zai ba su su ƙarya ba, ba zai ba su su shaidar zur ba. Yana koya musu yadda za su tafi da rayuwarsu daidai yadda musulunci ya tsara. Shine yuzakkihim. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yana koya musu alkitab shine alqur'ani, wal hikma ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kuma da can tabbas sun kasance a cikin bata mabayyani. Yanzu a wannan ayar an raba tsakanin at-tazkiya da at-ta'lim, sai yake nuna abubuwa ne guda biyu daban-daban, tarbiya daban, ta'lim daban. Inda abu ɗaya ne fa kawai shikenan, wa yuzakkihim, ba za a ce wa yu'allimuhum alkitab. Amma tunda aka faɗe su biyu, to ya nuna kowanne yana da ma'anarsa kenan daban-daban. Dan Alqur'ani baya yin takarar, baya maimaici, baya maimaici, baya maimaici. Ya ce garin gwamna Badaru kuma Babura, ko in ya ce garin gwamna Badaru shikenan, ko ya ce Babura shikenan, ko amma ya ce garin gwamna Badaru Babura, a'a, baya maimaici Qur'ani. In ka ja faɗi abu biyu a tare, to ya nuna wannan yana da wata ma'ana ƙari, ko da ka ga su kaman iri ɗaya ne, to wannan yana da wata ƙarin ma'ana, wannan ma yana da wata ƙarin ma'ana. ففي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو أنا حديث daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zai karanta mana hadisin nan? Na'am, ba kai ba, wani wani. ففي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، يا زو حديثي daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me? Yawwa, mutum uku suna da lada, aha, suna da lada biyu ko? Wa zakara fihim, daga cikin wayannan mutanen guda uku me? Ummatan ko amatun? Amatun. Wani mutum ne yake da baiwa, wani mutum ne yake da baiwa. Sai me? Fa'addabaha fa ahsana ta'dibaha. Ahsantum.
Mutum kada ya ji tsoron yin karatu, kada ya ji kunyar yin neman ilimi, ya karanta ko da kuskure ne a gyara masa. Jama'a, duk an haife mu da ilimi, an haife ku da ilimi, ko duk koya muke, ko ba yanzu muke maganar tarbiyya ba. Kar ka ji tsoron yin kuskure fannin ilimi. Wanda suke zama a baya bayan nan, ku dawo gaba, a dawo gaba, a can wani a baya. Ba ɗazu na dawo da kai gaba ba, sai ka dawo baya, a dawo gaba a ji karatu. Yawwa, haka an ce ka karanta, ka zama mai kwaɗayin karatu. Fa'addabaha, ku ƙarasa. Fa'ahsan. Na'am, na'am. Yawwa, sai ya ba ta ladabi, eh, ya mai da ita mai ladabi, shine addabaha, ko ya sa halayenta suka kyautata, shine addabaha wa ahsana ta'dibaha. Akwai wani babban malami sunansa Amir ibn Sharahil. Amir ibn Sharahil, Amir ibn Sharahil, Amir ibn Sharahil الشعبي. Amir ibn Sharahil الشعبي. Amir ibn Sharahil الشعبي yana zaune, sai wani malami, sai wani ya zo daga Khurasan yake tambayarsa, yake cewa menene hukuncin wanda yana da baiwa sai ya ‘yanta ta kuma sai ya aure ta? Shin abin da ya yi daidai ko bai yi daidai ba? Ya suna wanda ya zo ya tambayi Amir Sha'bi? Sunansa Salih ibn Hayyan. Salih ibn Hayyan daga ina? Daga Andalus. Kun fahimta? Salih ibn Hayyan daga Andalus shine ya zo ya tambayi Amir Sha'bi akan wannan magana. Amir Sha'bi sai ya ce to zauna ka ji. Haddathana Abu Burda. Abu Burda. Abu Burda. Malamina Abu Burda ya bani labari. Shi kuma babansa ya bashi labari, sunansa Abu Musa. Abu Musa Al-Ash'ari rahimahu radiyallahu anhu wa arda, radiyallahu anhu. Ko yace malami na Abu Burda ya bani labari, shi ma kuma ba malaminsa babansa kenan ya bashi labari. Shi ma malaminsa ya bashi labari, shine wa? Waye malamin Abu Musa al-Ash'ari? Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce manzon Allah sallama ya gaya wa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari shi kuma ya gaya Abu Burda. Abu Burda ya ba mu labari, in ji Amiru Sha'bi, cewa Annabi sallama ya ce thalathatun lahum ajran. Mutum uku suna da lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum uku suna da me? Suna da lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na ɗaya, duk wanda yake yayi imani da manzansa daga ahlul kitab, rajulun min ahlul kitab, mutum da yana zama kirista ne kowa ko ba yahude, ya yi imani bi nabiyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da annabinsa kuma ya zo yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yana da lada biyu. Wannan shine mutum na nawa? Na ɗaya. Na ɗaya. Mutum na biyu shine al'abdul mamluk, bawa. Bawa ne mai ikhlasi a cikin aikinsa.
Yana wa Allah biyayya kuma yana wa ubangidansa biyayya. To wannan ba ƙasƙanci ba ne ba, wannan tawadu'u ne, saboda zai iya guduwa, zai iya buge mai gidan nasa, ko ba haka ba? Wasu bayan ai sun fi mai gidansa ƙarfi, amma sai ƙanƙan da kansa yake wa Allah biyayya, ya mai sallah, sannan kuma ya mai biyayya. To yana da lada biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, to shine wannan mutumin da muka karanta labarinsa. Mutum ne da yake da baiwa ko sai ya ba ta ladabi da biyayya, kuma ya ilmantar da ita, sannan kuma me? Sai yanta ta, sannan me? Ya aure ta. To ga ladan tarbiyya, ga ladan yanta, ga kuma ladan ta zama matarsa. To wannan ma yana da lada biyu. Misalin wannan na farkon shine Annajashi. Wa san kissan Najashi? Malikul Habasha, sarkin Habasha ko? Ai sai Kirista ne. Ya imani da Annabi Isa, kuma ya zo imani da wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ba zai rushe masa wancan, alaikum salam wa rahmatullah, Allah ba zai rushe masa wancan imanin da ya dawa ba da Annabi Isa ba, sai ba shi lada biyu. Haka kuma Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam babban malamin Yahudawa ne. Ya karanta siffofin Annabi sallallahu alaihi a cikin Attaura, ya karanta, ya karanta, kawai da ya ga Annabi Muhammad zai ce wallahi wannan ne, sai imani da shi. Yahudawan Madina kuma suka ki imani da shi. Ya ce, ya Rasulullah, rufe na ɗaki nan ka tambaye su waye ne. Sai ya rufe shi a ɗaki, sai ce, kaifa Abdullahi ibn Salam fikum? Yaya kuke ganin Abdullahi bin Salam? Sai ce, a wannan ai sayyiduna ibnu sayyidina wa alimuna ibnu alimina, ai babban mu te ɗan gidan babban mu, malamin mu malamin mu. A'a, sai ce, to ya za a ce muku da zai musulunci? Ce suka ce hasha wa kalla. Suka ce ta yaya ma zai musulunta? Ta yaya zai musulunta? Kawai sai fito ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna rasulullah. Sai suka ce ha akhbasuna ibnu khabithin. Suka ce wannan ai wulakantacce ne, dan wulakantaccen mu ba Yahudi haka yake, yana da me butulci. To Abdullahi bin Salam, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi ajruhu ish marratayn, saboda ya imani da Annabi Musa. Annabi Musa shi aka turowa Yahud, sannan kuma ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, lokaci ya
Ka ci minti 12 da ba naka cinye ka kuma.
To wane ne wannan? Amman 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 sallallahu alaihi wasallam. Gobe zan tambaye ku. Assalamu alaikum. Amma sai iyalan wannan suka ga wannan yana wulaƙanta babansu ko yana zagin babansu, don Allah yaya? Retaliate, they will retaliate. Gaba ɗaya su ma sai su ɗau fansa, sai su ɗau fansa, sai su ɗau fansa. Shikenan sai ka ji yaƙi ya tashi tsakanin 'yan wancan unguwa da 'yan wancan unguwa, tsakanin 'yan wannan gari da 'yan wannan gari, da 'yan Ɓaɓura da 'yan Kanya Babba da 'yan Sule Masa ga wani shi tsakanin kaza, duk kuma wataƙila ɗaya biyu ne suka faru ko, amma da wannan shi ma yana da kyakkyawar mu'amala, wannan ma yana da kyakkyawar mu'amala, sai ga an samu zumunci na auratayya tsakanin Kanya Babba da Ɓaɓura da Nijar da Sule Tankarkar da Gagarawa da Ɗan Zomo da Maigatari da Gumel. Ku yi mun kabara. تحقيق التنمية الاقتصادية، za a samu ci gaban tattalin arziki. Aha, bari na ajiye littafin. Ta ina tarbiyya za ta kawo ci gaban tattalin arziki, jama'a? Wa zai mana bayani? Ci gaban tattalin arziki shine at-tanmiya ijtima'iyya, shine kalma ta ƙarshe a wannan shafin. Tarbiyyar musulunci tana kawo ci gaban tattalin arziki ta yaya? Na'am.
Taƙaitar ɓata kayan al'umma gaba ɗaya.
Taƙaitar ɓata kayan al'umma ta yaya? Yi mana bayani.
Kamar yadda gwamnati idan ta yi project, za a samu wasu saboda rushewar tarbiyya sun kama shaye-shaye, sai a je a sace ko a karya ko wani abu makamancin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Jama'a, abin ya fito fili? Ya fito fili cewa tarbiyya tana sa tattalin arziki ya ƙaru. Tarbiyya tana sa tattalin arziki. To bari na ba ku misali guda biyu. Millions, millions of dollars da.
Ƙasan nan ta yi asara ta ɓangaren sata a shekaru 40 da ya wuce ko shekaru 50 da ya wuce tun daga independence. Da za a dawo mana da su, don Allah ya kuke buƙata? Ya kuke tsammanin ƙasar nan?
Ai ko America ba.
Me yasa suka yi satan nan? Babu tarbiyya islamiyya. Wallahi babu tarbiyya islamiyya. Da kana da tausayi da tarbiyya islamiyya, ka san cewa talakawa mutane za su mutu a asibitocin general hospitals akan safan ₦20, ₦40, ba haka ba ne? Ko ta 200. Ka ga nurse tana korar ki, je ki siyo safa ko kuma ki mutu a nan, ko ki je gidan ki ki haihu, ko ta buga mata tsawa. Ita ma ba ta da tarbiyya islamiyya, ba ta da tausayi, ba ta san kimar rai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar masa daga sama cewa duk wanda ya raya rai ɗaya kamar ya raya duniya ne gaba ɗaya. Population in Nigeria 250 million, na China 300 million, na Indonesia 300 million. A ce duk kamar ka raya su duka, kamar raya saboda kin karɓi haihuwa lami lafiya kin haihu, amma za ta zo haihuwa ki ce tafi can gida ki haihu saboda baki da safar 200, saboda babu tarbiyya islamiyya. To saboda haka ka san cewa mutane suna buƙatar asibitoci, mutane suna buƙatar makarantu, mutane suna buƙatar komai. NEPAn nan babu, babu titina, babu kaza, babu kaza. Amma ka sace kuɗin al'umma, wallahi tallahi ba ka da tarbiyyar islamiyya. Kun ji misali na farko? Misali na biyu shine akan tsaro, an cire miliyoyin kuɗi, miliyoyin kuɗi akan tsaron Borno da Boko Haram. Ba haka ba ne? Sannan kuma an yi asarar dukiya, an bar gidaje, an bar shanu, an bar noma, an bar noman kifi, an bar dala biliyan kaza aka yi asara saboda mutane sun kasa yin noma a Borno, sun kasa yin su ɗin kifi a Borno. Kun san dalili? Saboda fa mai karatun Qur'ani ne, mai karatun Arabiya ne fa, amma ba shi da tarbiyya yake zagin gwamnati. Babu inda aka tura maka koya maka zagin gwamnati. Kai ibadar ka shine zagin gwamnati. Wallahi tallahi wannan gwamnati ta zalunci, ta ɗagutu. Wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Wallahi tallahi mu ba za mu yi boko ba, kuma duk wanda ya taɓa mu sai mun rama, saboda ba shi da tarbiyya. Kuma harshe, jama'a, harshe ya fi makami bala'i. Harshe, akan harshe sai ka tashi yaƙi a Babura. Harshe, shi yasa jami'an tsaro ba sa wasa da harshe. Kalmomin da zaka faɗa duk sai sun auna. Shikenan sai a zo kaza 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 kaza, shikenan sai wannan ya tsokani wannan, wannan ya tsokani wannan, sai ga an ɗau makami, sai ga an rusa Borno saboda rashin tarbiyya. Baka biyo tarbiyya islamiyya babu annabin da ya koya maka wannan addini. Wai bari na tambaye ku dan Allah, wai bari na tambaye ku. Makarantar nan ta me ma? Science and technology ko? Ba shine karatun boko ba? Tsakaninku da Allah, na boko ne ko ko na musulunci? Daga asali da wa ya ƙirƙiro wa'annan ilimin? Wallahi musulunci ne ƙirƙiro su. Da haka ba wani karatun boko. Babu karatun boko jama'a, ku ji daga gare ni. Kuma ku yi min kabbara. Duka na musulunci ne. Duka na musulunci ne. Duka da sciences, da technology, da physics, da chemistry, da mathematics, duka na musulunci. Wallahi tallahi almajiran musulmai ne. Wannan western countries, they are almajiran musulmai, almajiran Islamic education. Daga littattafan mu suka koya, suka yi translation, suka gano, har suke ƙaryar cewa su suka ƙirƙiro kaza, su suka ƙirƙiro. Wallahi ilimin mu ne. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina mushawwahatan. Kayan mu ne aka dawo mana da su a jirkice. Ko? Shine kana da littafin ka, ka yi jotting ɗinka, ka yi komai, ka yi komai, ka yi komai. Akwai ƴan wasu takardu haka baka cika ba, akwai ƴan kaza, sai zo ya sace maka takarda. Kun gane? Kaga nan ai ba komai ko? To sai ya ringa fassara nan a nan. Sai ya fassara nan a nan. Sai ya Nan anan shikenan, sai dawo maka da shi, kuma sai juya bangon, sai rubuta nan Hamza Aliyu Ibrahim. To nawa za ka siya? Saboda na ya aiki.
Mana. Eh.
A'a, wancan wannan ba mi za ka yi mu.
Gaskiya ne.
Yaran ne kawai ka mai da shi translation. Namu ne, ilimin mu ne, wallahi tallahi ilimin mu ne ya ku jama'a. Ku daina shakka akan wannan. Duk wani ilimi to musulunci ne kawo shi a wannan karnin, a wannan zamani. La shakka fi hadha alqawl. Ku kai masa kabbara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.